Repos. Yãmb meng leba commando rãmb wa. Repos. Garde-à-vous. Repos. Garde-à-vous.
Suite au rétablissement d'ordre du 26 mai 2026 sur Kwame Nkrumah, Le groupement des compagnies républicaines de sécurité de Ouagadougou
Garde-à-vous. Garde-à-vous.
A interpellé plus de 80 personnes.
Garde-à-vous.
Ces personnes interpellées ont été dotées au sein du groupement des compagnies républicaines de sécurité de Ouagadougou. Actuellement même, ils sont en train d'exécuter des exercices d'ordre serré.
Repos. Assis, Zimbiya.
Ces manœuvres se poursuivent.
Wato gani nake ba, Afirkan nan sai soja. Ku dai kalli wannan bidiyo.
Yãmb meng leba commando rãmb wa. Repos. Garde-à-vous. Repos. Garde-à-vous.
Kun gan su ko? In an ce maka dukansu nan ustazai ne, ba za ka yi mamaki ba. Kun ga shi malamin da ke kasan nan, babban malamin sunna ne a Burkina Faso. Yana da mabiya sosai, amma irin masu kakkauran halin nan ne. Wato komai bidi'a ne, komai haramu ne, komai kafirci ne, kowa kafiri ne in dai ba kana tare da su ba. Mutum mai bin constitution kafiri ne, constitution ma kafirci ne, in baka yi hukunci da Alkur'ani cikin kasa ba, kai ma kafiri ne. An yi mai nasiha, hatta malumman sunna sun gargade shi, amma baya ji, yana ganin shi ya fi kowa imani. Yanzu sai ya daga maganan menene a constitution su babu musulmi ko shugaban kasa ba musulmi ba ne, sai 'yan sanda suka gayyace shi. Da suka gayyace shi ya zo, sai suka saka shi cell, sai suka kulle. To shine almajiransa suka taso, suka zo su da mabiya, aka zo abin ga police station nan, sai suna takbir, ya gaji Allahu Akbar, Allahu Akbar, a sake muna malam, a yi kaza, a yi kaza. 'Yan sanda sai suka ga abin kamar zai gagare su, shine sai suka kira sojoji. Sojojin da suka zo sai suka kewaya da su, sai aka kwashe dukansu, aka kai su barracks. Shine aka ce, kun ga kasanmu ba mu da kwanciyar hankali yanzu, 'yan ta'adda na damunmu, muna neman mazaje ire-irenku su taimaka ma sojoji su fita abin ga wurin fada, su yi fada wa kasa. Yasa za mu ba ku training, ku da sojojin ku ringa zuwa kuna fada, tunda mun gan kuna da karfin fada. Shine aka aje su, kuka ga ana ba su training, ana ba su training. Kaga ustaz ya kwanta ya tashi. Ustaz, wato wani ma, subhanallah, ba ya da lafiya fa, hannunsa. To abinda wanga rashin kwanciyar hankali yake kawowa kenan. So da yawa, ababa da yawa muna gani cikin kasa, muna zama ne a cikin babin darura. Ba yanda za ka yi, tun da kasan ba an kafa ta ne da shari'ar musulunci ba. Ba za ka tashi rana daya ka ce dole sai an yi shari'a da Alkur'ani ko da hadithi ba, ba zai yiwu ba. Komai ana tafiyar da shi ne a hankali. Allah ya sa 'yan siyasan nan suna sauraron mu. 'Yan siyasan nan da yawansu suna tsoron bata mana rai. To a hankali ne muke sake su. Kana iya ka yi wa mutum wa'azi cikin kwanciyar hankali, cikin limana, sai ka ga ya fahimta. Amma kowane lokaci, hey, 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 mu kaza, mu kaza. Mafi yawanku kuma kuna irin wayannan karakin, Allah kadai ya san ababen da kuke yin a boye. Domin dukanmu masu laifi ne. To abin da ke zuwa ke ga, wato su sun ga irin kasashe kamar Ghana, kamar Nigeria, ana iya yi a fita lafiya, ba su san kamar don wurin ya zama democracy, ababa da yawa ba za a iya yi ba. Shi ne shi ma yake son ya yi, ko da yake soja ke zaune kan kujera ma za ka yi wannan? To an nuna mai sojanci.
Shi yasa ku bar mu gane, mu gane wallahi, mu sawwaka ma juna, mu doki lamarin cikin sauki. Abubuwa da yawa Allah ba zai kama mu da su ba. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina fatan kowa lafiya. To, masha Allah. Ina muku fata alkhairi kamar da nake wa kaina. Duk da ya zamanto ana cikin hidimomin sallah, wannan bidiyon zan yi shi ne abin da ke faruwa a Burkina Faso. Ku saurara har ƙarshe kuma mu gyara ko da nan gaba. Menene ke faruwa a Burkina Faso? Kun ga wannan foule na mutane wanda suka hito suna zanga-zanga da cewa suna insultant Ibrahim Traoré. Suna cewa il est un dictateur da mi sauransu, komi da komi suna kira shi kuwa. 'Yan Burkina Faso ne suke ce haka. To amma me ya kai da 'yan Burkina Faso suka ce ma Ibrahim Traoré wannan abun? Wannan da kuke ganin sama shi aka ce ma Docteur Kalidou, kuma ake ce mishi. Ya yi wata magana inda ya zamanto État ba su ji daɗin ta ba. Cikin propos shi akwai inda yake cewa ma wai kada a ce za a ce ai binciken mutane ko cunkoson mutane ranar Idi ko in suka to sallah da sauransu. To she État suka interpeller shi. Menene shi ke nuhi da wa'anga propos da ya yi propos masu zahi sosai kuwa. To he État sun ka interpeller suka ce mai shi zo shi ba da bayani menene yasa ce wai magana wannan magana. Pourtant kowa ya ga Niger an sa doka aka ce ba a sa wani abu wanda zai ɓoye wani ana wani wasa na sallah kuma saboda harkar tsaro. Ba don komai ba ne aka wannan abu, don lafiyar jama'a, don lafiyar mutane. To shi wannan mutum ne aka aza wata doka Burkina Faso, shi fito ya ce kada a takura mutane da a cika yawan bincike menene menene da sauransu. To kun ga duk wanda ya wata magana, État dole shi ta kire shi. Kuma mutum ya zamanto babban mutum a ga ya fito imam shi na wata magana mai mabiya. To kun ga kenan in ya wata magana za a ce to da walakin goro cikin miya. Shi Ibrahim Traoré ya interpeller shi ce a zo a biya shi, zo shi bayani me yasa ce haka. Sabida zamanin da kuke ganin namu, wasu malamai da su ne duk ake ta'addancin ga da kuke ganin shi na faruwa. Tun da zama kun ga 'yan ta'addar suke ɗauka suna ɗaga kalmar la ilaha illallah suke kariya da mene da sauransu, wai suna kira da sunan jihadi. Gada mu manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna bayanin cewa ƙarshen zamani, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabon wasu abu hakan ga a cikin taro, aka samu wani shaidani daga cikin masu sauraron a majalisar manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo, shi tashi ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam rabon da bai daidai ba. Wai ya billah, wa isa shi rabo kwatankwacin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ke bayar duka nashi da mutane, kuma wanda ke roƙon Allah subhanahu wataala shi ya rahama ga al'ummar shi, waɗanda ma ke laifi Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi na addu'a Allah shi gafarta musu. Shi ya tashi ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mutane ba bai daidai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hasala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hasala. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗin wannan abu ba. Shi mutum ya ce bai yarda ba dai da wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ni a wannan duniya akwai wanda zai rabon kwatankwacin adalcin da zamanto nake yi? Kowa ya san cewa babu, babu kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan mutum ne, karatu ne, malami ne da komai, ya san komai, wanda ya rayu ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Menene shi ke da sani a ta fannin wani addini ko wani abu, menene ladabci ko shi? Gashi mutum mai abin kamala da malamai. Shi ya tashi irin haka bai ji daɗi ba, shi tuzu da baki, shi ba sa baiti, kawai ya bar taron inda manzo sallallahu alaihi wasallam shi ke zama. Allah shi la'ance shi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku dibi mutumin can da kyau. Akwai wata halittun da za su hito irin shi, ciya da za su fito cikin ƙashin bashi. In kuka ji suna karatu, za ku rena ma karatunku. She ku ce su ne ke na ƙwarai. Pourtant, zuwa gaba su za su kashe musulmai ta hannunsu. Ba shi ne ke faruwa wannan da 'yan ta'addan ba, za su ɗaga Ƙur'ani suna karatu. Pourtant, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce ayar da Allah subhanahu wataala, aya wadda aka sauka a cikin Alƙur'ani mai tsarki, aka yi aiki da ita kan kafirai, wannan aya suke ɗauka su yi aiki da ita akan musulmai don su kashe musulmai. To dole kada ku ga malamai suna gingimo da wani abu, Wai ku ci za ku ba shi gaskiya a 100%. A'a. Pourtant Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku rena ma karatunsu ko kuma za ku rena jawabinsu. Komai ka ji ana faɗi, ka san aiki da ilimi da hankali. Malam, kana da malamai da dama a social media nan. In kun saurari wa'azin Albani Zaria, Allah shi ji kanshi, Allah shi mishi rahama. Ya yi wannan wa'azi ya zamanto wanda ya biya ya game duniya. Albani Zaria ya yi wannan, ya magana wannan mutane. Ya ce a ƙarshe su za su samu musulmai bam suna tada su. Bayan gashi shi ne ba, suna kiran kansu musulmai. Kuma suna cewa jihadi shine aka kashe musulmai. Pourtant jihadi kan kahirai ne ake wannan abu. Kuma kafiri wanda ya ce shi zai kawo abin da zamanto bai yarda musulunci kuma zai ce shi musguna musulmai, shine ake jihadi, shine ake a jinin shi halitta. Pourtant wa'anga ayoyi su suna aiki da su ne akan musulmai yan wasu. Allah shi kiyashe mu da irin wannan malamai. Sabida a Burkina Faso malamai an samu wanda zamanto duk masu harkar biyar wani école da sauransu da min da dibin kafirai ne suke musu. An samu wurin makarantun mutane da dama da Mali sun ana koyar da yara cewa da kun ga zamanto irin wayannan 'yan boko da mina da sauransu, yawancin dai kamar yadda ake ta nan zamani, kuma kowa dibin mutumin kafiri ne kuke mishi. Akwai a Mali aka samu inda zamanto aka koya ma yara wannan aƙida. To shi mu ce wannan ƙarshen zamanin da muke ciki, Allah shi kiyashe mu. Allah shi kiyashe mu. Bata ba a wajen kafirai za ku gane ta ba, a cikin musulmai za ku ga masu ƙarƙarin suna samun mutane kablasan da zamanto Allah ya sa shi akan kafirai. Shi dai mu ci Allah shi kiyaye mu. Dole shi an cika binciken malamai daga cikin malamai. Akwai malamai kuma akwai ana malamai. Allah shi kiyashe mu. Ku yi sharing bidiyon sosai sosai saboda wasu masu gani su amfana. Allah shi datar da mu.